Alhamdulillah, yanzu yanzu sojawan ƙasar Najeriya suka yi nasarar cafke wata mata wacce ke da hannu wajen tallafawa 'yan ta'adda ta hanyoyi da dama. Wanda kuma a takaicen takaicewa muke ɗauke da rahoto ta ɓangare ɗaya yayin da 'yan ta'addan suke ta kashe junansu a yanzu haka a cikin dajina. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Lallai babu shakka 'yan ta'adda na ci gaba da gumurzu a tsakaninsu suna kashe junansu. Wanda idan mun tuna mu manta ba, a kwanan baya sati ɗaya da ya wuce mun hango wani babban bidiyo wanda yake bayyana cewa 'yan ta'addan suna ɗaukar matakai da kansu wajen kashe junansu, wanda mutane suke danganta hakan da cewa alhakin jini, waɗansu kuwa su ce alƙunut ɗin da talakawa suke yi ne da kuma malamai shine ya fara kama su, wanda a yanzu haka suka fara kashe junansu da kansu da kansu. Wannan za a kira shi da nasara ba 'yar ƙarama ba. Sai kuma ɓangaren yanayin yadda aka tabbatar da cewa lallai 'yan ta'addan suna kashe junansu ne ɓangaren yanayin yadda ba sa samun jituwa kamar da. Lallai babu shakka wannan babban lamari ne wanda ya kamata a ce an duba a cikin ƙasar ta Najeriya. A ɓangare ɗaya kuwa mun hango wata mata wacce take shahararriyar 'yar ta'adda wacce ta je karɓo kuɗin fansa, wanda aka tabbatar da cewa matar shahararren ɗan ta'adda ce wacce aka kama ta a yunƙurin yin hakan da take yi. Wanda bayan bincike da aka yi aka gane cewa babban matar ɗan ta'adda ce wacce kuma ya kasance ita ma 'yar ta'addan ce, wanda an kama ta da manya-manyan makamai wanda ka iya cutar da ɗan adam, wanda hakan yi matuƙar ba mutane mamaki yadda ya kasance ita mace ce amma ta kasance mai zuciya irin ta ta'addanci, wanda ba kowa ne ake halittarsa da irin wannan zuciya da kuma son aika-aika da almundahana ba, wanda ita dai nata ya zo a fili kuma ya bayyana, wanda kuma an yi tir da Allah wadai da halin nata. Sai dai a yanzu haka tana hannun a su kansu dakarun sojawan Najeriya, ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike a kanta da nufin kuma za a yi adalci a aikata mata irin daidai da abin da suke aikata wa iyalan mutane. Lallai babu shakka wannan babban nasara ce a Najeriya da ake ta cimma sa'a wajen ɓangaren cin uban 'yan ta'adda ta kowane gefe. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.